A masu sauraro, barkanmu da kasancewa da wannan lokaci, ko in ce a wannan lokaci inda za mu duba wasu batutuwa da suka shafi sauye-sauyen shekarun wasa daga nan MGR Podcast, wanda ni Gaddafi Isa kuma Ahmad zan riƙe akalar shirin a daidai wannan lokaci. Tare da ni akwai Jabir Musa Isa da zai dafa fashin baki daga Muryar Wasanni. A Jabir, a shigo ya sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
A Jabir, akwai sauye-sauyen sheka da ake fa aka samu a daidai wannan lokaci, inda za mu duba wasu manya-manyan sauye-sauyen sheka da aka wallafa a wannan daga, ko kuma mu ce a wannan yau 6 ga watan Yuni na shekarar 2026, waɗanda suka fi jan hankali. A za mu fara dubawa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta kammala ɗaukar ɗan wasan Newcastle Anthony Gordon a yarjejeniya mai tsada, wacce ba a bayyana ko a nawa bane, kawai dai an sa yarjejeniya ce mai tsada sosai. Wa jaridar The Guardian ce ta wallafa wannan. Akwai ɗan wasa Andrew Robertson ya koma Tottenham Hotspur kyauta daga Liverpool, kuma wannan labari ne da ya mamaye kafafen sada, ko kuma ce kafafen wasanni. Shi ma jaridar The Guardian ce ta wallafa wannan. Ana ta magana kuma a kan makomar Marcus Rashford, inda rahotanni ke cewa yiwuwar komawarsa Bayern Munich tana fuskantar cikas. Jaridar The Sun ce ta wallafa wannan labari. Manchester United na ci gaba da neman sabbin 'yan wasa, ciki har da batun Iliman Ndiaye yake da suna, mun afuwa, da kuma Mateus Fernandes. Shi ma jaridar The Sun ce ta wallafa wannan, 'yan wasannin da Manchester take nema kenan. Bayern Munich na son ɗan wasan Liverpool mai tasowa Rio Gumo, amin afuwa, kun san ina da ɗan, ya zan ce ne, Rio Ngumoha, wanda zai zama ɗaya daga cikin manyan jita-jita da take yawo a yau, wanda wata kafar jarida ta Baranian Football Works ta wallafa. A ɓangaren manyan transfer da aka tabbatar a bana kuwa, har yanzu komawar Alexander Isak zuwa Liverpool da kuma Florian Wirtz suna cikin mafi tsada da jan hankali. A cikin waɗannan su ne dai labaran kusan da suka fi ɗaukan hankali a wannan makon, kuma su za mu taɓa batu a kansu. A Jabir, wanne labari ne fi ɗaukan hankalinka, kuma ko za ka yi mana sharhi da fashin baki a kansa? Na'am, muna tare da kai. Na'am Jabir, ka ji rahotannin da muka kawo kuma labaran da suka fi ɗaukar hankali aka wallafa a manyan jaridu a gida Najeriya da ma can ƙasashen waje. Wane labari ne fi ɗaukar hankalinka a daidai wannan lokaci, ko kuma a ya kake kallon a ce ɗan wasa kamar Rashford har yanzu komawarsa zuwa yana tsaka mai wuya, ya tafi Barcelona aro, sannan kuma komawarsa zuwa Bayern Munich tana kawo tangarɗa, ana samun matsatsalu? Kusan shine kusan zan iya cewa transfer da ni nake ga ya kamata mu fara sharhi a kanta. Jabir. Na'am, muna tare da kai.
Ok, to alhamdulillah.
Na'am. Muna tare da kai.
Aka ɗauki ɗan wasan. So kuma ana ganin cewar kamar sun yi wani kuskure na ɗaukar shi na kamar kuskuren da suka yi, gaskiya ana ganin cewar
Ba sai ka dawo farko, ba mu ji ka sosai ba.
Ok, kusan zan iya cewar Barcelona kusan kuskure suka yi na ɗaukar Anthony Gordon gaskiya, wanda ba shi ne matsalansu ba. Abin da suke kallo ya yi da suka ɗauke shi kamar a performing da ya yi a wasannin gasar zakar nahiyar Turai, kuma za ka kalli cewar ba wasu manyan wasanni ne wannan performing din ba, wanda kuma idan ka duba Marcus Rashford, duk abin da suke buƙata daga Anthony Gordon za su same shi daga Marcus Rashford. Ni ina ganin cewar da biyan kuɗin Marcus Rashford suka yi, tunda kusan bai fi euro miliyan 30 ba abin da za su biya na ɗaukar Marcus Rashford, kuma suka je suka biya waɗannan maƙudan kuɗaɗe suka ɗauki shi ɗan wasa Anthony Gordon, wanda za ka iya cewar Marcus Rashford ya fi shi Anthony Gordon ƙwarewa Ta ɓangaren shi abin da suke da buƙata zai ba su. Ni ina ganin cewar Barcelona gaskiya kuskure suka yi, kuma za su fahimci kuskuren su. Matsalan su ba wai daga mataki na sama bane ba. Idan ka duba wannan ɓangaren ga ko da yake za su iya zamana cewar zai iya ba su wani abu, amma kana da Marcus Rashford a ƙungiyar, bana ganin cewar ya cancanta a ce ka tafi ka ɗauko ɗan wasa kamar Anthony Gordon. Sai ka tsaya ka lissafi, har yanzu suna ta faman turka-turka, sun kasa tabbatar da shi a matakin, ko in ce sun kasa tabbatar da ita wannan yarjejeniyar da suke da buƙata su kulla da shi ɗan wasa a Marcus Rashford, amma kuma sun je sun biya maƙudan kuɗaɗe sun ɗauko Anthony Gordon, wanda ta kowanne fanni ba za ka iya kwatanta Anthony Gordon da shi da Marcus Rashford ba wajen yadda suke fafata wasa. Za ka kalli cewar Rashford ya fi Anthony Gordon ƙwarewa ta kowanne ɓangare. So ni ina ganin cewar kamar wannan kuskure suka yi suka ɗauki shi Anthony Gordon, ba na ganin cewar kuma zai ba su abin da suke da buƙata sama da abin da Rashford zai ba su gaskiya. Wannan shine.
Andrew Robertson ya koma Tottenham kyauta daga Liverpool, kuma wannan transfer ne da ya mamaye kafafen sada zumunta, wanda aka ba tunanin a wannan dan wasa zai koma a Tottenham Hotspur ba, ana alakanta shi da wasu manyan ƙungiyoyi, sai aka jiyo shi ya koma Tottenham kuma a kyauta.
To kusan zaka ce wannan abu ne gaskiya mai kyau ga shi ma Andrew Robertson, tunda Tottenham kusan za mu iya cewa an daɗe ana ganin ta a gasar Premier kuma tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi. Wannan transfer ce gaskiya wadda za ta taimaka wa ɗan wasan sosai a ci gaba da ganin sa a manyan wasanni, sannan a gasar ƙasar Ingila. Sannan kuma ita ma a halin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham take ciki, ɗaukar shi Andrew Robertson, ƙwarewarsa za ta ba su wata dama da kuma wata gogewa, sannan zai tallafa musu sosai wajen samun maki a manyan wasanni zuwa kakar wasa mai zuwa. Duba da yadda za a kalli cewar ƙungiyar ta sha wahala a bana, a shekara mai zuwa kuma gaskiya ana ganin cewar za ta bada mamaki sosai, duba da yadda suka samu mai horaswa Roberto De Zerbi, ya san gasar sosai gaskiya. Wannan shine.
To mu kalli wannan transfer da ake ganin ta fi ɗaukan hankali, Alexander Isak zuwa Liverpool da kuma Florian Wirtz suna cikin mafi tsada da jan hankali a bana, wanda jaridar Transfer Market ce ta wallafa waɗannan sauyin sheka. Ya fi kowace sauyin sheka kamar jan ko kuma ɗaukan hankali a wannan bazara, ko an ce a wannan lokaci yanzu.
Kalli yanayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take ciki, za ka iya cewar manyan 'yan wasanni ne sosai. So amma yanayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suke ciki, za ka kalli cewar Florian Wirtz a farkon kaka ya fafata wasanni a Liverpool da yawa wanda bai ba su abin da ake da buƙata ba, amma idan ka duba yanayin yadda ɗan wasan yake, gaskiya ana ganin cewar a kakar wasa mai zuwa zai kama. To idan muka kalli kuma Alexander Isak, za ka iya cewar kusan kuɗin ya yi yawa bai yi yawa ba akan ɗan wasan. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, za mu iya cewa Alexander Isak ya rasa damarmaki da dama, musamman wajen rauni shine ya taɓa ɗan wasan sosai, bai iya samu ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ita Liverpool abin da take da buƙata ba a wannan kakar. Amma ina ganin cewar a kaka mai zuwa zai iya samun dama sosai, duba da yadda za a kalli cewar shi gwaninsu da suke takama da shi wajen zira ƙwallo, wato Mohamed Salah, ya riga da ya kammala wasanninsa a ƙungiyar, zai tafi. To ina ganin cewar Alexander Isak a shekara mai zuwa za su kalli alfanunsa sosai gaskiya.
To Jabir, akwai dai raɗe-raɗi na wasu jita-jita da ake ganin Newcastle na dab da ɗaukar matashin mai tsaron gida NY Johnson, sai kuma Bayern Munich na bibiyar matashin ɗan wasan Liverpool Rio Ngumoha. Wannan amma jita-jita ce, wato transfer ta jita-jita da ake yadawa.
Eto bai shi ɗaukar wannan Ngumoha da suke ƙoƙarin su yi, ina ganin cewar sun ji daɗin ɗaukar 'yan wasanni daga gasar Premier. Sannan kuma ɗaukar shi ɗan wasan baya wuce alaƙanta ɗan wasa Michael Olise da ake ta yi a 'yan kwanakin nan, kamar daga jiya zuwa yau, zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duba da yadda za ka kalli shi mai shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ce zai ba wa duniya mamaki a shekara mai zuwa, ko in ce a ranar Lahadin nan, a ranar Talatan nan mai zuwa, ya ce zai bai duniya mamaki. To bana ina ganin cewar dalilin da yasa suke neman ɗan wasan Ngumoha shine a tafiyar Michael Olise da ake ganin cewar ka iya yiwuwa a wannan shekarar gaskiya. Kuma ina ganin cewar ɗan wasa ne mai matuƙar hazaƙa sosai, kuma matashi ne,
Na'am.
Yana da ƙananan shekaru, yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ma za ka kalli cewar ba sa da ƙananan 'yan wasa, takan ba su dama su.
Akwai wani labari da ya fito, za mu iya cewa daga ƙungiyar Barcelona, wato Barcelona Blaugrana ne take da suna, inda suka ce Ansu Fati ya kammala komawa AS Monaco daga Barcelona akan euro miliyan 11.
To gaskiya ni ina ganin cewar wannan cinikayya ta yi sosai, duba da yadda za a kalli cewar shi Ansu Fati ya riga da ya fitar da Barcelona a lissafinsa, so ina ganin cewar zai mai da hankali wajen ganin cewar ya tallafa wa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco, duba da irin tafiyar da take yi ta ma sosai, kuma ɗan wasa ne mai matuƙar hazaƙa, yana ganin cewar zai tallafa ƙungiyar sosai gaskiya.
A to za mu iya cewa kusan a sharshin namu kenan a daidai wannan lokaci, inda za mu ce ku tara zuwa wani lokaci inda za mu sake a kawo muku wasu sharshi da abin da ya shafi al'amuran wasanni. Jabir, a karkare da me za ka karkare mana?
To, shi ne da zan iya cewa dai masu sauraro ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a kowane kafafen sada zumunta domin samun zunzurutun labarai da kuma rahotanni. Ku danna subscribing a kafar mu ta YouTube da kuma follow da share a dukkanin sauran kafafen sada zumunta. Jabir Musa Isa nake cewa mu haɗu da ku a wani makon, ko in ce a wani lokacin nan ba da jimawa ba, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye masu ƙayatarwa akan abubuwan da suka shafi transfer tare da ni da wannan jagora namu na wannan kafa. Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast. Wannan shine da.
To godiya ga shi kansa daraktan wasannin, wato Jabir Isa Musa na MGR Broadcast. Ni Gaddafi Isa kuma da na jagoranci shirin nake cewa kar ku manta da yin follow da subscribing a YouTube da kuma yin share da liking. Ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a kowane shafin sada zumunta da kuke da shi. Nake cewa na bar ku lafiya.